To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna cikin tsumayin jiran shi wato Honorable Aminu Muhammad Makon da bai riga ya karaso ba saboda cunkoso na inda yake, amma za mu ɗaura shirin tare da wato bakonmu na cikin gida da ya ziyarce mu, wato Muhammad B Umar. To a ranka da barka da shigowa. To alhamdulillahi, idan ka kalli wannan shekara da muke ƙoƙarin bankwana da ita na shekarar 2023, daga watan Janairu zuwa yau ɗin nan da muke magana shi a wato ranar 26 ga watan Disamba, me za kake iya tunawa da zaran an ce maka watan Janairu? Me kake iya tunawa a ranka wanda kake ganin wannan shekara din zai jima ba a manta da shi ba?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Muhammad B. Umar. To, kamar yadda ka tambaya, abin da zan iya tunawa shine wannan shekarar da za mu fita akwai abubuwa da yawa da ba za mu iya mantawa da shi ba. Shine kamar yanayin yadda muka tsinci kanmu a ciki yanzun nan. Na ɗaya, kamar baka da kwanciyar hankali, aka kama hanya zuwa wani wuri haka ko a mota ko zuwa wani gari mai ɗan nisa, hankalinka yana tashe saboda wayannan mutane da suka addabi jama'a. Sannan na biyu kuma, ana zaune tsadan rayuwa ya yi yawa. Tsadan rayuwa ko ta ina, abin da ka siya yau da ƙaramin kuɗi, gobe in ka dawo zai ninka shi zuwa kamar kashi biyu zuwa wani ma uku, wanda lallai in ba kana buƙatan wannan abun ba ne ba za ka iya siyan shi ba. Sai dai ka yi haƙuri ka bar shi ko ka nemi wanda bai kai shi ba ka buƙace shi ka siya. Sannan na uku shine yanayin abubuwa ya canza gaba ɗaya, yanayin abubuwa ya canza ba yanda kamar da ake ba ne. A lot of things haka yana nan wanda ba ka yi tsammani ba. Sai ka tafi wani wuri tukuna shine za ka ga wani abu, amma kana zaune a wuri ɗaya ba za ka san wani abu yana faruwa ba. Sai ka fita waje tukuna, ka fita waje shine za ka ga abubuwa daban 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 wanda baka tsammani ba, da wanda baka taɓa tsammani ba, da wanda ka yi tsammani sai ka ga ba haka yake ba. Yanayin rayuwa ya canza. To gaskiya tsakanin da Allah ba za a iya mantawa da wannan shekarar ba gaskiya. Ba kuɗi a hannun mutane.
Oh, rashin kuɗi.
Ba kuɗi a hannun mutane.
Na'am,
Ana cikin wani yanayin hali.
Idan muka leƙa jihar ka musamman, ya abun kake iya tunawa cikin daga misali daga inda ka fito, inda kake rayuwa?
To gaskiya a jiha na dai alhamdulillahi. Abin da sani shine a jiha na kaga kaman abin da ya kama Nasarawa, Keffi, Abuja suna shigo jiha na suna zuwa siyayya sosai.
Na'am, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci a daidai wannan lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗora. Masu kallon mu, Siyasar Mu a Yau kenan nake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, a dakace mu. To madalla masu kallon, muna dan ba da haƙuri na dan jinkiri da muka samu, wannan kuma ya samu matsala ne na sauti, ta da fatan za a gafarce mu. To ranka da barkamu da dawa, Malam Muhammad.
Barkanmu.
A kana magana cewar a jihar Nasarawa da Keffi, Abuja suna shigowa jihar ka. Na'am, sai ka daura mana.
Yawwa, suna shigowa su zo su yi siyayyan abubuwa da yawa kamar su shinkafa, abubuwa dai haka, provisions, duk a garin Suleja ne. Akwai masu kujeru, muna da dai cibiyoyin kasuwanci da yawa a Suleja. Wanda ko menene in dai kasuwanci ne mai kyau ka dasa shi a garin Suleja, in Allah ya yarda, Allah ya albarkace ta, sai ta yi kasuwa. Ko ta ina muna da kasuwanni suna nan. Akwai kasuwanni ɓangaren masu waya, gyaran waya, masu sai da wayoyi, akwai masu nama, ga sunan suna nan, akwai cikin kasuwa masu atamfa, duka muna nan da su.
Lalle da kace naman nan sai na ji yawuna na ƙoƙarin na ɗauka gasasshen nama ko?
Akwai gasassu.
Ya lalle dai ka.
Akwai ɗanye, duka suna nan, akwai balangu, akwai kilishi.
A wai lalle a shira mu kai ziyara kuwa.
Suna nan, akwai Akwai su a garin Suleja.
To masha Allahu, baya ka kalli inda ka fito a wannan, to su kuma a misali a cikin shekarar nan menene wanda kake iya tunawa da shi, musamman hada-hada da kace ana samun jihohi daga makwabta suna shigowa suna yin sayayya a wajen ku?
Eh to gaskiya kaman kaga kaman ɓangaren nama yanzun nan na gani, da yake ni ban je na siya ba, amma ina da makusanta wanda suke wannan sana'an, Sukan ba mu bayani abubuwan ya yi tsada. Wani lokaci hakan dan sun yi naman nan yau sai kamar kwana 3, wayansu ma sai sun yi sati ɗaya ba su ɗauko naman ba, saboda yanayin yadda kasuwan yake. Abun ya citara, ya fi ƙarfinsu, ba kamar da kuma ba.
Na'am.
Yawwa.
Idan aka kwatanta shi da bara fa?
Eh, da aka kwatanta shi da bara, gaskiya kai, bara alhamdulillah.
Na'am.
Eh, bara alhamdulillah, gaskiya bai kai wannan karan nan kamar yadda yanayin halin nan da ake ciki ba.
To mu koma ɓangaren tsaro, a me za ka iya cewa?
Eh to, alhamdulillah, a jiha na dai alhamdulillah, alhamdulillah sosai. Maganan tsaro mun gode Allah, mun gode Allah, muna samun tsaro iya gwargwado. Ba abin da za mu ce ma Ubangiji sai godiya. Saboda magana na tsaro gaskiya mu dai ban taɓa irin fuskantar yanayin sauran inda jihohi, wasu jihohi suke fuskanta. Mu gaskiya Allah ya tsare mu sosai, alhamdulillah, mun gode Allah.
Na'am, to amma idan ka kalli hoɓɓasa da gwamnatoci suke yi, idan aka kwatanta ta da shekarar bara, a iya cewa wannan shekara an samu sassauci ko kuma an samu taɓarɓarewar tsaro?
Eh to, gaskiya baran bara ko in ce wannan shekaran gaskiya muna ganin alhamdulillah gwamnoni da yawancin gwamnoni da suke nan gaskiya sun fita bara. Saboda muna ganin hoɓɓasa da gwamnoni suke yi a wannan shekara, wannan mulkin Tinubun, gaskiya sosai ba za mu ba abin da za mu ce sai dai godiyan Ubangiji.
Na'am.
Saboda gaskiya muna ta gani ana ta ƙoƙari sosai da gyaran jihohi da maganan tsaro da maganan palliative ɗin nan, gaskiya gwamnoni suna ƙoƙari jihohi daban-daban, kamar jihohin Maiduguri, Katsina da Niger State, shi ma na ga yana ƙoƙari sosai, sannan da sauran jihohin wanda ban faɗe su ba. Amma gaskiya mulkin dai wannan karan alhamdulillah mun gode Allah, gwamnoni suna ƙoƙari, da shi karan kanshi shugaban ƙasan yana hoɓɓasa yadda zai yi ya ga ƙasan ta daidaita insha Allah.
Na'am, to baya ga ɓangaren tsaro kuwa, bari mu kalli fuskar siyasa. Wannan menene kake ganin cewar wanda ba za a iya manta da shi a fuskacin siyasa misali?
Eh, kamar wanda ba za a iya manta da shi fuskan sai.
Eh, daga watan Janairu abin da ya faru zuwa yanzu.
Eh to, gaskiya kamar maganan 'yan bandits ɗin nan gaskiya ba za a iya manta da shi ba sosai. Sun kwashi mutane, wayansu sun sake, wayansu sun kashe.
Subhanallah.
Abin bai yi daɗi ba kuma ba so haka ba.
Na'am.
To amma komai yana hannun Ubangiji. Namu abin da ya kamata mu yi kamar addu'a shine ya kamata mu dinga bi da shugabanninmu ɗin da mu karan kanmu ƙasan, sai mun gyara halayenmu.
Na'am.
Sai mun gyara halayenmu sannan da addu'a.
Menene ra'ayinka akan siyasar bana da ta faru a an yi zaɓen gwamnoni, shugaban ƙasa da 'yan majalisu?
Eh to, ra'ayina shine gaskiya alhamdulillah akwai inda aka yi zaɓen wanda ta kamata, akwai wanda aka yi kuma gaskiya kuɗi ne ta yi aiki.
To, idan ka ce kuɗi, ma'ana kuɗi aka ba wa al'umma suka yi zaɓe ko me ke?
Akwai wanda aka ba su kuɗi suka yi zaɓe, akwai wanda aka ba su taliya ma suka yi zaɓe sosai.
Eh. Mm. Na'am.
Abin da ya faru wannan ɓangaren wannan siyasan wannan lokacin kenan gaskiya.
Eh, amma shin kana ganin haka ɗin zai kai ga 'yan Najeriya ga tudun mun tsira, musamman idan 'yan siyasa za su fito su ba su kuɗi su ce su zaɓe su kuma su zaɓe su ɗin?
Gaskiya ba zai kai ga tudun na tsira ba, saboda wani ya ɗauki kuɗi ya baka, ai ya riga ya tunanin tun da shi ya kame kamar kame aiki ne ya biya ka. Ya riga ya gama da kai. Shi ba a tunawa da kai sai wani lokaci in ya zagayo kuma suna neman wani abu ko suna neman su koma, shine za a sake waiwayan ku. To kaga kuwa aka bai yi ba. Wannan ba tsari ba ne.
Na'am, a ɓangaren ilimi fa?
Eh to, a ɓangaren ilimi gaskiya shi ma akwai ƙalubale sosai. A ɓangaren ilimi akwai ƙalubale saboda an samu kuskure sosai kamar a lokacin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da ministoci, akwai ministan da ya kamata ya tsaya ya duba ya gani. Shi wanda ya kamata ya ba na ilimi ba shi ne aka ba ba. Wanda kamar wanda ya kamata a ba na kamar kiwon lafiya ba shi ne aka ba ba. Ga su nan dai abubuwan dai ba a yi shi a kan tsari ba.
Na'am.
Gaskiya an samu kuskure sosai a wannan lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Gaskiya an samu kuskure sosai.
Akwai dokar nan da shi wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu na cewar shi shugabanci ba batun ƙarancin shekaru, kowa ma zai. Shin idan aka kwatanta da matasa, Matasa sun samu dama na samun mukamai a wasu sassa na ƙasar nan daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jihohi?
Eh, gaskiya alhamdulillah, wannan kan an samu matasa sun samu makamai sosai, amma still din ya faɗa a wani ɗan jihohi ne kaɗan suka yi aiki da shi, sauran jihohin ba su yi aiki da wannan abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa ba. Ba su yi aiki da shi ba. To sai sa kuma gaskiya an ɗan samu matsala sosai, saboda akwai wani yanzu wanda za ka ɗauki makami ka bashi, ya riga ya wuce shekara, ya kamata a ije shi a matsayin mai ba da shawara ne. Kamar aka ɗora ɗan matasa haka, matashi yana neman shawara, to shi wannan da yake nan ko ce tsohon ma'aikacin gwamnati ne ya yi ritaya, shi ne ya kamata a ɗan samu wani a ba a ije shi a matsayin mai Mai ba da shawara.
ba da shawara.
An kamar wani abu ya faru, wani kaza, ga abin da muke ci, ga mun zo wurin ka ka ba mu shawara abin da ake ciki. Shi ne zai faɗakar ya baya ga yadda aka yi bayan. To ba ya haka ba, su wanda suka yi ritaya, tsofaffin na goma, shine ake ɗaukawa ake sawa akan makamai, an bar kuma matasa an bar su a baya. To ka ji irin matsalolin da aka ta samuwa kenan.
Malaman addini a wannan shekaran sun yi fice a musamman ma shafukan sada zumunta akan wata maslaha ko esu yesu ko kuma akan wata maslaha za ka ji ta kowane ɓangare. Me za ka iya faɗa a misali abin da ya faru na shekara idan muka da ta ɓangaren malaman addini?
Eh, to gaskiya malaman addini su ma gaskiya muna samun ƙalubale da su sosai. Shine kamar mai za ka ji wani malami ko a net ne ma, gashi ga misali na a net, kamar wanda na jijiya, akwai malamin da na jijiya yake cewa abincin Christmas haram ne. Da ka ci abincin Christmas wamma wai ko an kama barawo ne ka yi belin shi. Ban tsaya na saurara da kyau ba, sai wurin dan lokaci kaɗan na sake bibiya kuma na ji wani malami yake cewa abincin Christmas halas ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo mai abincin Christmas ya ci, ya zauna tare da Yahudawa, ya dai maganganu haka. Sai na ce to a wannan haka yanzu wannan suna raba mutane hankali biyu. Ko a cikin a gida ma jiya akwai wanda suke cewa za su ci, wanda suka ce ba za su ci ba. Ban dai sa masu baki ba, ban tunda ba yi da ni ba, ban sa baki ba. Amma an samu wannan ko wace ce ku ce ta inda nake an samu wannan, wasu sun ce za su ci, wasu ba su ci ba. To kamar malamai haka gaskiya suna rarraba ma mutane kawunan, suna rarraba mutane abin hankali sosai.
Hankali.
Wani ka je wannan abin daidai ne, wannan ya ce ba daidai ba ne. Abubuwan gaskiya in ba mai karatu mai ƙarfin imani ba ne za ka zauna ka natsu ka duba ko kuma ka bibiya malamai a gaya maka yadda abu yake ciki, za ana shigar da mutane rudani sosai gaskiya. Saboda haka ji wannan malami ya ce wannan abu ba haka ba ne, ka ji wannan ya ce daidai ne. To za ka duba wanne ne ya kamata za ka ɗauka, wanne ne ya kamata ka ɗauka a ciki. To gaskiya akwai ƙalubale a wannan sosai ta ɓangaren malamai. Gaskiya ya kamata su duba mana, su dinga gaya mana abin da ya kamata, a daina raba ma jama'a al'umma annabi hankali.
Na'am, to a misali daga ƙarshe, wani shawari kake ba wa mutane domin tanadi ma ita sabuwar shekarar da muke ƙoƙarin shiga, wato a 'yan kwanaki, misali shekarar 2024?
To gaskiya tanadin da nake yi shine ina son mu al'umman musulmi a koma ga Allah. A koma ga Allah.
Na'am.
Saboda gaskiya tsakanin da Allah an saki Allah, an saki Allah, kowa na neman duniya ne.
Subhanallah.
Kowa na neman duniya, shi yasa Allah Ubangiji mu ma ya ƙyale mu, ya sake mu ya ga iyayen mu. To yanzu ni faɗakarwa na abin da nake son zan ba da shawari, mu al'umman musulmi ya kamata mu koma ga Ubangiji da addu'a, da addu'a, a riƙe Ubangiji, a bar maganan duniya. Ana neman duniya, amma kakka runguma ka ba duniya ɓangare gaba ɗaya. Kana neman duniya ka manta da lahiranka. Abin da ya sa muka shiga wannan matsatsalin kenan, an saki Allah gaba ɗaya, kowa na neman duniya. Ta inda kuɗi zai fita, duk abin da za ka yi wanda bai kamata ba a rayuwa bai yi ba, in dai kuɗi zai fita mutum zai yi shi. To wannan abin gaskiya shi ya kai mu ga wannan halayyar da abubuwan da muke ciki. Abin bai yi daɗi ba. Bai yi daɗi ba, saboda a lokacin zamanin Muhammadu Buhari ana ta tunanin ai komai zai canza, komai zai canza. A lokacin ma an yi kuskure, an ce she Buhari, she Buhari, she Buhari. Ya kamata a riƙe Allah ne, Amma ana ta sai Buhari, Buhari, Buhari. To ba a kira Allah ba, ba riƙe Allah ba, an ce sai Buhari shine Allah mu ma ya sake mu ya ce to ga Buharin. To kuma mun ga irin halayen da muka shiga.
Na'am, a kai karan kanka idan ka leƙa ka ga daga watan Janairu zuwa yanzu irin abubuwan da ka gudanar, wasu irin abubuwa ne kake tunawa cewar a'a, wannan abun idan muka shiga shekara kaza zan ina ga kaman zan canza, ko kuma a'a, ina buƙatan in Allah ya sa ina da rai lafiya shekara kaza ta riske ni ga wasu 'yan shirye-shirye da ne tsari dama kana naka Allah na nashi.
Haka ne. Eh to shine alhamdulillah, kaman yadda ka yi bayani, gaskiya kwanakin baya can lokacin zamanin tsohon shugaban ƙasa, alhamdulillahi, alhamdulillah, ba abin da zan ce ma Ubangiji sai godiyan Ubangiji sosai, saboda an samu canji fiye da baya da can. A lokacin akwai inda gaskiya ba na shiga, na shiga lokacin. Akwai inda ban tsammani zan tafi ba ko zan shiga ba, na shiga a lokacin sosai wanda ban taɓa tsammani ba. Dan na zo na laila karanta to wannan hukuncin Ubangiji ne, ba na wani ba ne, daga Ubangiji ne wannan abun. Sai in daɗa gode mai, in daɗa gode mai. Still ana tafiya aka zo ƙarshen wannan shekaran, alhamdulillah na sake samun ci gaba fiye da da baya sosai. Don ba zan ce gaskiya ba samu ba, an samu sosai. Don a hakan a wanda na yi tunanin da su ba zan tsammani zan irin haɗuwa da su ko in zauna tare da su, in haɗu da su ko yi magana da su ba. Wallahi duk an wuce wurin, na gan su, na zauna da su, na yi mun hira da su.
Kun yi mu'amala ta haɗa ku.
Mun yi mu'amala tare da su na alheri. Akwai wanda ma ina da lambobin su. To gaskiya an na zauna wani lokacin ce ba abin da ce Ubangiji sai godiya. Alhamdulillah. Mun gode. Kuma a hakan ina sa ran in mun shiga sabon shekara wanda baya abubuwan da aka yi baya, ina son sabon shekara ina roƙon Allah Ubangiji ya fi fiye da da alheri, ba ma ni kaɗai ba, kowa al'ummar musulmi. Ina son kowa ya samu ci gaba da ƙaruwa, cire hasada da gaba da gulma da munafinci. Da aka cire wannan, in Allah ya da aka koma ga Ubangiji, komai insha Allahu rabbi komai zai daidaita. Allah kuma zai dube mu da idon rahama.
Na'am. To misali idan ka kalli Najeriya, me kake hasasowa Najeriya? Akwai wani malamin addinin Kirista ya yi a cikin jawabinsa na wannan shekara ya yi magana cewar za akwai hasashen da ya yi na cewar yana ganin za a samu hauhawan farashin kayayyakin masarufi, wanda yana ganin buhun shinkafa ma watakila sai ya kai 80,000. Me kake hasashen shekara mai zuwa misali?
Eh to gaskiya ne abin da nake hasashen shekara mai zuwa misali shine gaskiya mu muna fatan alheri ne. Ko da za a yi hasashen, muna fatan hasashen da za mu yi yadda abubuwa suka yi hauhawa, muna son muna hasashen komi in an shiga sabon shekarar nan ya sauka. Muna son wannan yaƙinin Allah ya tabbatar mana da komi yadda abubuwa suka hau, muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya sauka mana da duk yanayin abubuwan da suka hawa, da mai ɗin nan da ya hau, da farashin abinci, da yanayin abubuwa dai ga su nan daban-daban wanda ba ka yi tunanin haka ba. Muna roƙon Ubangiji ya saukan mana da su, ya cire mana tunanin da wasu suke yi cewa abubuwa zai yi kai yadda ba tsammani ba. Mu ma fatan Allah Ubangiji ya kai mu ga haka. Muna son Ubangiji Allah ya dube mu da idon rahama, ya tausaya mana al'umman shi, al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya sauka mana da abubuwa komai ya daidaita a ƙasarmu na Najeriya, mu samu kuma zaman lafiya a ƙasarmu na Najeriya.
Na'am, to wannan haka yake, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa, wato inda muke waiwaye a don tafiya abubuwa muhimman wasu batutuwa da suka faru a shekarar 2023 tun daga Janairu zuwa yau, wanda muke tattaunawa tare da Malam Muhammad wato B Umar, mai fashin baki a kan al'amura. A yanzu kan bari mu dan je hutun tabbata lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai yanzu sai mu ce a dakace mu. To Madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda a yanzu muka yi bankwana tare da shi Muhammad B Umar, wanda yake kunji al'amura da muka tattauna da shi a daidai wannan lokaci, wanda zuwa yanzu za mu wato a kusan muna jiran shigowar shi Honorable, wato a Honorable Aminu Muhammad Mako. Duk da ma dai lokaci ya riga ya wuce, amma dai za mu wato muna jiran dakon shi. Idan muka kalli a ababen da muka tattauna da shi wato Muhammad B Umar, za mu ga cewar mun tattauna wasu muhimman batutuwa ne. Yana da kyau a matsayinka na ma'aikaci ko kuma ɗan makaranta ko kuma ɗan siyasa ko kuma ɗan kasuwa ko kuma dai kowane irin abu kake a matsayinka na ɗan adam, ka zauna ka bibiyi rayuwarka tun daga watan Janairu zuwa wato ƙarshen wannan wata da muke ciki. Me ka gudanar, me kuma kai samu riba, me kuma kai asaransa? Wanda tun daga abin da ya shafi ayyukanka na rana daga safe zuwa dare, me kake in kai ɗan kasuwa ne, ka yi lissafi, domin hakan shi zai baka daman ka auna irin ci gaba da aka samu da irin kuma koma baya da aka samu. Na san manyan kamfanoni sukan yi wannan, kamar misali bankuna. Na san lokacin da akan yi irin waɗannan hada-hada din, za a zauna a yi lissafi, me ya shiga, me ya fita, me aka samu, me muka rasa, duka a irin waɗannan lokuta din. To idan muka duba a matsayinka na ɗan adam, ka zauna ka yi lissafi cewa daga watan Janairu zuwa yau me ka samu, me kuma kai, ina da ina ka je. Kamar yadda kuka ji shi bakon wato Muhammad a B Umar yake magana cewa ya ce da can akwai wanda yana tunanin mu'amala ba za ta taba hada shi da su ba, watakila a'a manyan ƙasa ne, sarakuna ne, 'yan kasuwa ne, 'yan siyasa ne, malaman addini ne, yana ganin irin kaman ba to, amma Allah ya da hikimar sautar aka waye gari cewar ya hada shi da waɗannan mutane, har ma mu'amala ta haɗa shi da su. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake ganin cewar ya samu ci gaba wato a rayuwarsa. Da abu ne wanda baka da shi ka zo ka same shi, da abu ne da kake da shi a ga irin ababe dai da yawan gaske da muka kawo irin waɗannan batutuwa. To ya kamata ɗan adam ka zauna ka yi nazari, ka yi tunani, ka yi waiwaye, wanda masu iya magana suke ce masa me, wato adon tafiya da dai makamantansu. Hakanan kuwa ba ga waɗannan ababe, za mu kalli abin da ya shafi wato siyasar ƙasa kamar yadda muka yi magana tun a baya, wanda shi ma ya kawo. Idan muka ga ɓangaren sha'anin tsaro, za mu ga sha'anin tsaro ba abin da ya wato abin da kawai ya canza kaɗan ne a ɓangaren sha'anin tsaro, wanda muke sa ran gwamnatin tarayya ta sake zage dantse wajen ganin cewar ta yi faɗa da waɗanda suke wato tada ƙayar baya, waɗanda suke sace wa al'umma dukiyoyinsu, waɗanda suke kashe al'umma babu gaira babu dalili. Bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗaura muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa. A halin yanzu dai muna tare da Honorable Aminu Muhammad Makko, wanda yake mana fashin baki a kowane lokaci a waɗannan shirye-shirye na wannan gida. Ba tare da bata lokaci ba, kamar na gaya muku cewa muna ba ku haƙuri, ba za mu samu daman ɗaukan kira kiran kuma na wannan rana, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, saboda ƙarancin lokaci din. Honorable, barka da shigowa.
Yawa, barka Abdul Fatah.
To alhamdulillah, sunan maudu'in namu na yau waiwaye adon tafiya.
Tafiya, tabbas.
Za mu duba musamman daga watan Janairu zuwa yau Disamba, inda yau ranar 26 ga wata da muke ciki yanzu. Wanda a wannan shekara shekara ne wanda da wahala 'yan Najeriya su iya manta wannan shekara ɗin. Me yasa? Saboda a shekarar ne aka gudanar da wato mutane miliyan 8 da ɗigonni suka zaɓa wa mutane kusan miliyan 200 shugaban ƙasa. Sannan a wannan wata ne aka tafka wasu shari'o'i wanda ya gagara ci, ya gagara ci, ya gagara cinyewa. A wannan shari'a ne, a wannan shekarar ne aka samu taɓarɓarar tattalin arziki. Mu dawo ga zarge-zarge abin shafi ita wato ministan ma'aikatan jinƙai, wanda ta karyata cewar wannan abun shaci faɗi ne, ƙarya ne da kuma ɓata suna. Ta ce tuni lauyoyinta su karkaɗe takardunsu, su nema wasu sayo bayruka zo su domin ganin cewar an tunkari wannan al'amari. Mu dawo shi gwamnan babban bankin Najeriya dakatacce, wato Emefiele, wanda shi ma ya ce tuni wannan kanzon kurege yadda ya danganta da cewar abin da ma ake zargin sa ko shedan ma bai zai iya aikata baranta nashi. Bari mu fara da watan Janairu zuwa yanzu, me kake tunawa a wannan shekara?
To, daga watan Janairu dai fa zuwa yanzu, abin da nake tunawa shine irin badagalan da aka yi ta fama da ita daga gwamnatin da ta gabata da kuma Shigowan wannan haramtacciyar gwamnatin kuma a kai.
To.
So irin abubuwan da suka faru da irin abubuwan da aka kai ruwa rana aka yi ta gaya wa mutane su guji zaɓen jam'iyyar APC saboda irin badakalar rashin mutunci da rashin imani da suka yi ta tafkawa a shekara 8. To amma Allah da ikonsa, wayansu suna da taurin kunne da ba su ji ba, suka ci gaba da shiga cikin dulmiya cikin tafiyar ita jam'iyyar APC har suka mara mata baya, suka aka samu ƙalubalen cewa wai ta ci zaɓe, wanda haramtaccen zaɓe ne, kowa ya tabbatar. Sai kuma yanzu ba abun mamaki ba ne ba don an bankaɗo irin waɗannan abubuwan an faɗe su. Mu mun san akwai waɗanda suka fi waɗannan ɗin ma a nan gaba.
A nan gaba za su ɓulla.
In dai za a ci gaba da binciken, akwai waɗanda suka fi waɗannan.
To.
So za su fito.
Na'am.
Yawwa, so kaɗan kenan za a rinka za a fara ji daga cikin tafiyar mulkin mai gaskiya da ake magana.
Na'am.
Eh.
To baya ga wannan abin shafi, mu tuba ɓangaren abin shafi ta fuskar tsaro, wanda a nan wajen ba sau ɗaya ba sau biyu mun tattauna daga watan Janairu zuwa yanzu, ɓangaren tsaro gaba aka ci ko an ci baya ne?
Kowa ya sani cewa baya dai ake ci, ba zancen gaba.
To.
Saboda in ka duba irin hare-haren da ake rinka kaiwa a yankin Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna, irin abubuwan da ke faruwa da irin abubuwan da suka wakana na kidnapping da sace-sacen jama'a da sauransu, duka dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce mu Allah wanda ya ga kansa ya zo ƙarshen shekarar nan lamin lafiya, sai ya gode wa Allah, ya ƙara gode wa Allah.
Na'am. Na'am.
Domin babu abin da zai ce sai dai gode wa Ubangiji.
Amma Honorable, ba ka ganin saboda taɓarɓarewan waɗannan tsaro a waɗannan yankuna ne yasa aka ɗauko ministocin tsaro ma daga waɗannan yankuna na arewa maso yammacin ƙasar nan, tsohon gwamnan jihar Jigawa da kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, aka damƙa musu sha'anin tsaro a hannunsu, wanda kuma an jiyo shi ƙaramin ministan tsaro, shi Bello Matawalle, yana magana cewar nan da shekarar ƙarshen shekarar da za mu shiga za su kau da duk wani abin shafi harka na tsaro, wanda 'yan Najeriya ma suna cewa mun jima muna jin gafara sa ba mu ga ƙaho ba.
To ai dole ne za a ce haka, saboda shi kansa wancan mai gaskiya da ya zo ya ce mai gaskiya ya san kamun tafiyan yaƙi, ya san menene, ya zo shi kansa ya gagara. So shi kuma wannan wanda bai taɓa zuwa a tarihin shi ko rigan scout bai taɓa sawa ba. Ballantana a ce irin a secondary school ɗin nan akwai cadet da ake yi irin na soja, wayansu su shiga momsa, wayansu su shiga wannan boys brigade haka. Shi bai ma taɓa ba.
Wasu man owa.
Ballantana yanzu an ce an ba su ministan tsaro. So ni dai ina mamaki a kullum, kuma ina kyautata zaton ina musu fatan alkhairi, don burinmu a kau da wannan tsaro, rashin tsaro.
Na'am.
Amma dai gare su yana da wuya. Ka ɗauki mage ne ka kawo ta ƙofar gidanka ka turke, ka ce wai ita za ta yi maka gadin ɓarayi.
To.
Zai yi wuya a ce wai ɓarawo zai ji tsoron mage ya kasa shigowa gidanka. Ana sa kare amma kai ka ɗauko mage ka saka.
Na'am. Eh.
So abin da daban da abin nan.
Ƙwarai da gaske. Idan muka duba ɓangaren tattalin arziki kuma, me za ka iya cewa?
To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tattalin arziki, mu mun san cewa Najeriya ta zama ƙasar da tafi kowace ƙasa lalacewa a tattalin arziki a lafiyar Afirka ma, ba ma a duniya ba, a lafiyar Afirka da muke, tana daga cikin ƙasar da tafi kowace gurɓacewar tattalin arziki. Sai dai a yi ta surutu ana ce maka wannan GDP ka ya tashi ya kai kaza, wannan GDP ya tashi ya kai kaza, ko kuma foreign reserve ɗinka ya ɗaga ya kai kaza. Duk na ƙarya ne, formulated figures ne ake yi. An yi wannan zamanin lokacin Buhari da aka yi ta formulating ɗin figures. An yi wannan lokacin Goodluck Jonathan, Wanda Sanusi Lamido Sanusi ya fito ya ƙaryata, ya ce ana formulating ɗin figures ne domin a haɗa, domin a ce kaza, projecting ɗin abin nan ɗinka, GDP ka.
Na'am.
Amma ƙarya ne, tattalin arziki a karye yake.
Subhana.
So wannan gwamnatin, kowa ya san cewa tattalin arzikin Najeriya a mace yake murus. Watan da ya gabata na je Cameroon, kana ganin Cameroon wannan kuɗinsu ya fi darajar kuɗin Najeriya.
To.
Kuɗin Kamaru ya fi darajar kuɗin Najeriya. Abun haushi, abun baƙin ciki.
Nan Kamaru.
Nan Kamaru wanda kana ganin ta kamar wata local government ce a garin nan.
Ƙwarai da gaske.
Kuɗinsu ya fi daraja. Ka je abin nan, Togo da muke ma abin nan. Togo, kuɗin Togo ya fi na Najeriya. Sefansu.
Na'am.
So menene amfanin haka? Dala yau ana sayan dala dubu da wani abu. Lokacin Goodluck ana sayan ta nawa ne? 167 ne ko? Ko da 300 da wani abu.
Na'am.
Ana ta ihu, ana ta abin nan. Amma sai gashi gwamnatin APC ta zo ta kashe kome, ta lalata kome, ta rusa tattalin arzikin Najeriya. Shekara 8 an rusa ta gaba ɗaya, an kasa samun wanda zai gyara tattalin arzikin nan. Ai wannan al'amari sai dai du'a'i kawai.
A kwanakin baya a ɓangaren tattalin arzikin mun yi shiri a ranar abin da ya shafi ranar 16 ga watan Oktoba da kuma ranar wato a 22 ga watan Disamba, watan wato Satumba, duk mun yi waɗannan hirarraki.
Satumba. Tabbas.
Idan muka leƙa baya, mun yi magana akan abin da ya shafi badakalar wato shi dakataccen gwamnan wato babban bankin Najeriya, wato na CBN, wato shi Godwin Emefiele, wanda mun kawo hada misalai da batun maganar a wato kundi da shi Gudaji Kazaure kawo kaka ka misalai.
Haka. MF.
Yau gashi an waye gari an fara wani bankaɗe bankaɗe a ranar da yake samun wato a sharuɗan cika sharuɗan belin naira miliyan 300 da aka bayar. A ranar kuma aka bankaɗo waɗannan ababe, ana tuhumarsa da buɗe asusunan banki na daban-daban a wasu ƙasashe guda uku, Burtaniya, ƙasar Amurka da ƙasar Jamus da dai makamantansu, a kusan 593. Shin idan ka kalli waɗannan badakala, biri ya kama da mutum ko kuma dai jirwaye ne mai kaman wanka?
To ai dama mu ba abun mamaki ba ne ba a wajenmu, tunda mun riga mun sani, mun kuma faɗa.
A wajen ku.
Shi kansa Gudaji Kazaure da ke cikin jam'iyyar tasu ya yi ta ihu, yana faɗa, yana faɗa. Da ƙarshe ba hana shi ganin shugaban ƙasan akai ba. Mai gaskiyan da ya bashi, mai gaskiyan da ake magana, shi ya bashi wannan muƙamin aikin, ya ce ya je ya binciken.
Aiki.
Da ya binciken daga baya, da shi wancan yaron da yake kula da harkokin ƙasar, wato Tunde Sabiu.
A'a, ban gane mai kula da harkokin ƙasa ba.
Shi ne shugaban ƙasar Najeriya wanda yake gefe.
A'a.
Shugaban ƙasan da aka zaɓa daban, wanda ke hada-hadan gwamnati daban.
Daban. To.
To Buhari a matsayinsa na ceremonial president ya zauna shekara 8. Ceremonial. In ka ce maka ceremonial, wanda je ka na yi ka ne, je ka ɗan saƙo ne. Ka gane? Ka je ka karanta jaridu ko kuma ka fito gidan rediyo ka faɗi kaza. Amma ainihin masu gudanar da aikin, wanda suke da executive power, su ne Tunde Sabiu da su Mamman Daura.
Sabiu Tunde.
Su ne ke da executive power da suke gudanar da al'amarin da suke gudanarwa.
Su suka gudanar da mulkin kenan.
Su suka gudanar da mulki.
To.
Babu kowa ya sani, ba ɓoyayyen abu ba ne ba. Wannan abu buɗaɗɗe ne. Appointment in kana so, in ba sun sa ma yadda sun kun yarjejeniya sun sa maka hannu, babu wanda ya isa. Akwai abubuwa da dama wanda in ba su suka yi ba, ba ka isa ba. Ko shi Buhari in ba su suka ce mai ga abin da za a yi ba, babu bai isa yi ba. Kowa ya san da wannan. So wannan is an open abu, kowa ya sani haka aka gudanar da wannan mulki a ƙarƙashin duhu da abin nan. Tunda mu da muna ciki ai. Da muka fuskanci abin da ke faruwa kenan, muka ɗan yi, muka yi tsokaci a gyara, a gyara, aka nuna ai haka suke so, ko sai muka fita muka bar su. Saboda ba za mu yadda a ci amanar 'yan ƙasa da mu ba.
Ba mu yi alkawarin wannan ba, kuma ba za mu bi a ci amanar ƙasa da mu ba. Mu burinmu a gyara ƙasa, kowa ya ji daɗin ƙasa.
To amma kuma ya karyata, ya ce ko shaidan bai zai yi aikin abin da ake tuhumarsa da shi.
Yawwa. A to ai yanzu ne za a gane cewa ne shaidan ɗin tukunna. Shi ne shaidan ɗin ko kuma wanda ya faɗan ne shaidan ɗin? Tunda ai bincike aka yi. By the time aka bugo aka nuna wa duniya ga bankunan, ga sunayen, ga su wane ne da wane da wane da wane. Canjin kuɗin nan kana ji an ce Sabiu ne ya rattaba hannu ya ba da umarni.
Abin da yake ba mu 'yan Najeriya wato mamaki, duk waɗannan zarge-zarge an ambaci sunan ita wato a wato wadda ta yi minista a ma'aikatar jinƙai, Sadiya Umar Faruk, an ba ambaci wato shi sakataren gidan wata Boss Mustapha, amma duk waɗannan sun fito sun yi cewar wannan ƙarya ake musu.
Sadiya Umar Faruk.
Amma dai su ɓangaren, kamar yadda kace magana Sabiu Tunde da waye da sauran wasu da ake tuhuma, har yanzu ba su fito sun yi magana dangane da a'a ƙarya ake musu ko kuma ba ƙarya ake musu ba. Wanda wasu suna ganin cewar wannan magana ta Emefiele, waɗannan badakalan kuɗaɗe duk ba shi take ba kawai, me yasa ya yi musu kafar ungulu da kan zabo lokacin da suke ƙoƙarin neman? Domin suna ganin cewar wannan canjin kuɗin da aka yi an kirkiro shi ne domin ya dashi ɗaya wato tafiyar ita jam'iyyar APC ne a ɓangaren shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed. Wannan na ganin cewar kamar ya sha banza kawai, waɗannan kuɗaɗe ma duk ɓata lokaci.
To ta ya za a yi a ce kana cikin jam'iyya kuma an ce wai ka yi abu domin ka musguna jam'iyyarka bayan a nan kake cin abinci, a nan ka ci abinci? Kai ka san wannan ba abin nan ba.
Oh, hakan ma ba ku yarda da shi ba ne?
Shiri ne wanda suka yi, wanda suke ganin cewa maybe akwai waɗansu 'yan siyasan da suka tara kuɗi a hannunsu suke so su amfani da su, wanda daman ba bai kamata a ce ana zaɓe da cikin kuɗi da kuɗi ba. So sun yi wannan ne. A in ka duba tun kafin gabatowar zaɓen, na farko tukuna shi Wazirin Adamawa shi aka fara karyawa ta kamfanin Intel ɗinsa. Aka dakatar da shi, aka kore shi, aka abin nan bayan agreement ɗin
inda yake da hannun jari
da aka yi agreement ɗin tsawon shekara 50 ne ina gani aka yi. To abun bai kai ba aka ce an dakatar da shi, an ga an abin nan. Kuma wannan kamfanin hannun jari ne yake da shi. Hannun jari ne yake da shi, ba wai shi ne yake da shi ba. Kamar ka sai hannun jari ne a yanzu yadda aka ce NNPC za ta saida, sai kai Abdul Fatah ka je ka sai hannun jari. To sai ni in zo, saboda ba ma shiri da kai, sai in ce to na dakatar da sai da hannun jarin kamfanin nan, na dakatar musu da ayyukansu. Na yi adalci? A cikin mutum 1000 maybe da suke da hannun jari a wajen, kai akan kai kaɗai sai na dakatar da su? Kaga bai dace ba. So abin da ya faru kenan. Daga nan suka fara karya Waziri, suna tunanin ai in sun yi mai haka ba zai ƙarfi 2023 ba.
Ba.
Aka hada da ita Hadiza Bala da shi El Rufa'i, aka hada aka yi wannan. To da ƙarshe waye sayarwa hannun jarin nasa? Asiwajun ya saya.
Subhana.
Asiwajun da ya saya yanzu watan da ya wuce ne kana je aka ce Asiwaju ya yi renewing din, ya dawo da license din Intel, ya ba da approval ta ci gaba da operating. Shikenan.
Wato an makarkashiya ne aka shirya.
Dama makarkashiya ne. To kuma an yi sun yi galaba. So batun shi yasa batun wai canjin kuɗi da wani abun nan an yi domin APC ne, duk ƙarya ne, ƙanzon kurege ne. An yi ne kawai domin waɗansu abubuwan su na su samu ci gaba. Kuma sun yi amfani da wannan kuɗaɗen da suke da su, da wannan taliya ƙwaya ɗayan da su indomin ƙwaya ɗayan, sun raba, sun takurawa. Policy ne suka yi domin su takurawa talaka ya shiga iftila'i da ba zai iya neman abinci ba, gashi da kuɗinsa ba zai samu abinci ba saboda babu kuɗin da zai je ya saya. So an yi wannan dama mun yi hasashen wannan, baka manta ba. Na ce maka in zaɓe ya fito ya gabato, akwai strategies kala-kala da ake adopting. Za su iya adopting ɗin wani strategy wanda za su iya ƙuntatawa mutane sai sun zaɓe su. To kuma strategy da suka yi amfani da shi kenan. Ba sai da kuɗi kake walwala ba?
Kwarai da gaske.
To babu kuɗin, an yanke ka daga kuɗin.
Abinci wannan na gagaran ka ci, kana jin bala'in da ya faru a lokacin nan. Mata aure takan je ta kwana da wani domin ya ta samu abin da za ta ci ta ciyar da iyalinta, ‘ya'yanta. Kai ka sani, kuna da labarin nan.
Ƙwarai da gaske.
Mutane da yawa sun mutu a gidajensu sakamakon yunwan babu abinci. Ka tuna fa, ba yaƙi yake yi ba fa. Yaƙi ne ke haddasa irin wannan abun, amma ba yaƙi ake ba, amma saboda munafurci da baɗaƙala da azaban da suka ƙuntata wa mutanen Najeriya, shi yasa suka saka wannan abun domin su yi benefiting. Suka zo suna raba taliya ɗaya, indomin ɗaya domin a zaɓe su, kuma aka yi zaɓe su saboda yunwa ya kai ka intaha, ya za ka yi? Mutuwa kake jiran yi, dole ka ansa ka je ka aiwatar.
To baya ga wannan, mu kalli ɗimbin shari'o'i da aka tafka su a wannan shekara da muke ƙoƙarin bankwana. Shin me za ka iya cewa sha'anin shari'a da kuma irin shari'o'in da aka tafka su tun daga na shugaban ƙasa, na gwamnoni, 'yan majalisu, ababe da yawan gaske?
Shari'o'i da ake tafkawa don ba a gama ba.
Lalle dai kam suna da kon wasu ma dubbanni.
Suna nan suna tafke-tafke kuma sun tattafka, kuma alƙalan su kansu sun kashe kansu da kansu, sun nuna wa duniya cewa su ba su da wannan self integrity ɗin da suke da shi, babu su. Abin da ake ganin su hope ɗin ƙasa ita ce wajen shari'a. Ana neman ƙasa a to in aka samu harkan shari'anka tana da mahimmanci, tana yin daidai da ya kamata, to ana kyautata zaton za a iya abin kirki To eh, to amma harkar shari'a ta lalace, ta gurɓace, ta zama tamkar ma'auni ne da kake auna aljihunka da su, iya kuɗinka iya shagalinka.
Na'am. A ƙasa. Na'am.
Sai ya kasance gabaki ɗaya harkokin da wanda suke yi da wanda suke yin da kai ɗan takaran ba ka bin due process ɗin da ya kamata ka yi abu, saboda kana tunanin kana da kuɗi. So tun farko an samu matsalolin, kuma matsalolin sun ci gaba da tafiya haka. To shari'o'in shi yasa duka suka bi suka lalace.
Subhanallah. To amma za a iya cewa in aka kwatanta da bariyar shekarar ta gabata, Najeriya ta samu wani wato abu, wani ci gaba da za a iya wato jinjina mata na cewar wannan abun, musamman ganin cewar ba a samu katsalandan wato wasu mutane masu faɗa a cikin demokuraɗiyya ba.
To katsalandan a cikin demokuraɗiyya kam ba a cewa ba a samu ba, an samu.
Ko shi ma tsohon shugaban ƙasa Buhari ai bai katsalanda ba.
A'a, to ai katsalandan da ake yi a cikin harkan shari'a da gwamnati ba wai shugaban ƙasa ne ke sawa ba.
Na'am.
Ai shi ba zai fito ya ce wa shugaban alƙalai ga abin da nake so ba. Yana da abin maƙarrabai.
Muƙarrabai.
Maƙarraban zai yi wa magana, ku je ku samu wane fa, ku je ku yi sorting ɗin abin, ya ce ga abin da muke so. Interest ne. Kai kana shugaba, menene za ka fito kana miyan kumfan baki, kana miyan baki? Me ya amfani wannan? Ai ka ɓata wa kanka lokaci ne. Kuma duniya za ta ga ka ta ce abin nan. Amma kana zaune za ka juya baya ka ce ku je ku aiwatar da kaza. Shikenan.
Kuma ya ci ya sha.
Ya ci ya sha. In an zo za a ce maka, za a ce ba kai ba ne. In aka zo ba evidence da za a ce kai ne kai. So menene?
Na'am. To baya ga wannan, bari mu leƙa mu ga 'yan ƙasa da abubuwa da yawa sun faffaru, kashe-kashe, ka ji mata ta kashe miji, a'a an samu mata ta watsa mutum ruwan zafi, wanda na ƙarshe-ƙarshen nan shine abin da ya faru a jihar Kano.
A jihar Kano.
Wasu sun je sun rataye kansu saboda damuwa da dai makamantansu, kuma duk waɗannan ababe ɗin suna kusan kaso 99 ya faru ne a arewacin ƙasar nan. Me dalilin, me yake faruwa?
To, wato abin da ke faruwa a arewacin Najeriya, akwai jahilci, akwai talauci. Abu biyun nan su ne manyan abin da ke faruwa, jahilci da talauci.
To.
A da lokacin da jahilci ya shige ka, ka manta da tauhidi, Ka zo kuma ga talauci, to za ka iya aiwatar da duk abin da kake so ka aiwatar a rayuwa.
Subhana.
Saboda tauhidin nan baka da shi, baka da sanin menene Allah ya ce akan in talauci ya maka yawa, wani addu'o'i ya kamata ka yi, baka da wannan. So kai kana ganin ka takura, ka shiga wani yanayi, so dole za kawai the best thing da za ka yi ko ka kashe kanka ko ka yi wani kanka wani abu. Wanda kuma Allah da manzonsa sun faɗa mana cewa wanda ya kashe kansa da gangan, sakamakonsa gidan jahannama.
Na'am.
Babu mamakawa, babu wani hanyar sassauci, jahannama ne da ka kashe kanka da kanka.
Na'am.
So babu wani tarniƙi inda malamai suka zo suka ma ɗan yi kwaskwarima wajen, babu shi. In dai ka kashe kanka da kanka, wuta ne direct.
Kawai.
Ka tafi.
Na'am.
So sai kuma wadan wanda za ka ji mace ta kashe mijinta ko ta kashe wani, wannan shi ma malamanmu suna da ayyukan yi sosai da wannan da suka karkata harkar siyasa, wanda su karkata harkan koyarwa mutane yanayin
Yanayin zamantakewa.
zamantakewar aure tukunna. Ya kamata a dage yanzu a rinƙa koya wa mutane zamantakewar aure. Kafin ka yi aure, da kai da wacce za ka aura, ya kamata a je ku je makarantar koyar da zaman aure, ku zauna ku koyi me aure, me darasin aure, me ake nufi da aure.
Na'am.
Ku sani.
Na a gurguje bari mu karkare da batun yadda malamai, kamar tun da ka yi mentioning malamai a nan yanzu, abin da ya faru za ka ga cewar ya malamai musamman a shafukan sada zumunta, wani abin da bai kai ya ka ka ga malaman addini suna tattaunawa a kansa daidai makamantan.
Sha.
Za so kai mana fashin baki, yana ɗaya daga cikin abin da muke yin waiwaye a kansa cikin wannan shekara.
To a kullum ya kamata a ce suna weighing maganganunsu da irin abubuwan da ya kamata su rinƙa fitarwa. Kuma Najeriya ya kamata a ce ta kai minzalin da yanzu tana tace malaman da za su rinƙa wa'azi a ƙasa.
Karantarwa, na'am.
Sakan kowa ya fito ya yi wa'azi shi ke ƙara gurɓatar da abubuwa da yawa. Ka ji ana kace na ce can, wannan ya faɗi, wannan ya fassara wancan ba daidai ba. Akwai ƙungiyar ulama ta zauna ta fitar da wani tambihi cewa to muna son malamanmu, a cikin malamanmu wane da wane da wane da wane a jiha kaza da jiha kaza, su za su rinƙa wakiltan wa'azoji na ƙasa, ko kuma wanda za a rinƙa nunawa, ko kuma wanda mutane za su rinƙa abin nan.
Saurara.
Abin da ya kamata kenan. Su kuma malamai a kullum ina kira gare su, su ne Allah ya ɗora wa hakkin karantar da al'umma da nuna musu abin da ya dace.
Karantar da al'umma.
Su guji son zuciya da son rai da abun duniya. Wallahi wallahi sai sun guji wannan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa, ya nuna mana cewa a lahira waɗanda za su fara shiga wuta su ne malamai. Malamai su ne farkon da za a wa hisabi, su ne za su fara shiga wuta. In ka yi abun da ba daidai ba, kai abun son rai, kai ka sani makomarka.
Na'am.
Tukunna mai kuɗi, tukunna sauran mabiya.
Al'umma. Na'am. To wannan haka yake. To Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. A masu kallon mu, ga Honorable ya kwararo bayanai, amma saboda rashin zuwan sa akan lokaci akwai wasu muhimman batutuwa da ya kamata mu tattauna a cikin shirin wanda za mu yi waiwaye a kansu. Amma kasancewar hutu ake kusan kuwa hutu da take da matuƙar muhimmanci a nan birnin tarayya Abuja a ga mazaunanta. Za mu karkare shirin a daidai wannan lokaci saboda lokaci, alabashi mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin wani wato ganin wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan da na jagoranci shirin na shirya na kuma gabatar, sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma bakon nawa Honorable Aminu Muhammad Makko, wanda yake matashin dan siyasa mai fashin baki akan al'amuran siyasa da kuma tattalin arziki, sai kuma mai lura da shirin Umar Muhammad Gombe, jagoran wato a ɓangaren sashen Hausa Da haka nake mana fatan mu wuni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.